Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a yau ma dai ga ni ɗauki da littafin A Ranar Sallah. Ƙagaggen labari daga ni Shuraihu Usman, kuma nake ƙara karanto muku shi daga nan tashar Hausa Novel TV a YouTube. Ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a dinga sanar da ku mun ɗora littafi da zarar mun ɗora. Kashi na biyu. Na fito bakin titi na tsaya yayin da mutane ke ta rafka sauri don su isa masallacin Idi. Wasu a babura suke wucewa, yayin da wasu a motoci suke wucewa. Ina tsaye a bakin titin ne a lokacin da na fara gajiya da tsayuwar, ji na an ƙwala min kira, "Shuraih." Duk da muryar a shaƙe take, amma na gane wanda ya kira ni. Ina juyowa kuwa muka yi kicibis da shi, ba wani ba ne illa Mujahid, yana sanye da farar shadda ɗinkin babban gare. Yana ƙarasowa wajena, na miƙa mai hannu muka yi musabiha. Can sai na ce masa, "Sai yanzu ka ga daman zuwa?" "No, na tsaya goge ma Hajiya ta kayanta ne," ya faɗa. Ya faɗa. Na dube shi da kyau ina nazarin maganarsa, don na riga na san shi da bula, wato ƙarya. "To, mu tafi ko?" na ce da shi. Ya dube ni cikin rashin fahimta ya ce, "Ina za mu je?" "Masallaci man, ko ba za ka je ba ne?" Me zai hana ni tafiya? Yadda ya faɗa a lokacin da yake ƙoƙarin tare ɗan acaɓa. Aƙalla dai yanzu ya tare 'yan acaɓa kusan biyar kenan, amma duk cikinsu babu wanda suka daidaita. Sakamakon shi Mujahid ba zai taɓa iya cire ₦100 ya biya kuɗin acaɓa ba. Daga wajen da muke zuwa masallacin Idi tafiya ce ta kusan kilomita 1, su kuwa 'yan acaɓa muddin tafiya ta kusan kai mil 1, to fa kuɗin da za ka biya su ba zai yi ƙasa da 150 ba. Ɗan acaɓan farko da ya tare wani ɗan silili ne baƙi, yana sanye da jaket da kuma hula hana sallah. Ga yadda hirar tasu ta kasance. Ɗan acaɓa ya ce, "Yauwa malam, tafiya ne?" Mujahid ya ɗan gyara tsayuwa, "Eh, masallaci za a kai mu." Ɗan acaɓa, "Nawa za ku bada?" Mujahid ya ce, "₦30." Ɗan acaɓa ya burga wutan mashin, "Malam, don Allah kar ku ɓata mani lokaci, ina da aikin yi. In za ka biya ₦100 to, in kuma ba za ka biya ba in yi tafiyata." Mujahid, "Maganar gaskiya malam, ₦50 gare mu, in za ka taimaka ka agaza ka kai mu a haka to." Ɗan acaɓa ya murɗa totur, "Yi haƙuri 'yan samari, ba taimako na fito yi ba. Wai a ce duk wannan wankan da kuka ɗauka ku ce ba kwa da sisi in ba 50 ba." Tsaki ya yi tafiyarsa. Mun tare 'yan acaɓa huɗu kenan Mujahid na ce da su ₦50 gare shi, wani ma har kusan kaɗan ya rage ya zabga mai mari, a yayin da wani kuma kaɗan ya rage ya damuƙo wayar rigansa. Ni kuwa ina gefe ina kallon wannan diraman. Na san mai karatu zai tunanin mai yasa ni ban je mun yi ciniki da 'yan acaɓan ba. To hakan ya samo nasaba ne da rashin danshi-danshi a aljihuna. Maganar gaskiya ban tashi da sisi ba balle kobo. To ta yaya mutumin da baya da sisi zai je su yi ciniki da ɗan acaɓa alhalin ba ni zan biya ba? Amma dai maganar gaskiya na san ba 50 ce kaɗai a jikin Mujahid ba. A zahirin gaskiya duk nisan tafiya Mujahid ya fi son ya yi ta a ƙafa maimakon ya cire kuɗi ya biya acaɓa ya kai shi. Kuma ko da ma zai hau acaɓa, to kuɗin da zai biya baya wuce ₦40. To shin mai sauraro, ga tambaya ta farko gare ku. Da wani suna kenan za ku kira Mujahid? Ni kuma Shuraih, da wani suna za ku kira ni? Kashi na uku yana nan zuwa.